Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni, ko in ce jerin wasa guda ɗaya tilo da aka murza a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ba mara ɗakunya ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, ta tabbatar da cewar fa a ranar Lahadi za mu lashe baki mu jira wasan hamayya na El Clasico da zai gudana a ƙasar Saudi Arabia. Za mu dubi wannan wasa da Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna insha Allah a cikin wannan tattaunawa, tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, Manchester United, Chelsea, Manchester City, Arsenal da ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool baki ɗaya, duka dai a cikin wannan tattauna insha Allah a daidai wannan gabar. Kafin mu je ko ina, saboda nasarar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu, akwai kamin dai daga jihar Lagos wanda aka fi sani da Fresh Boy, ya lalube ni, ya saka data mai kauri, ya ce tabbas saboda bikin nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi, to a daidai wannan lokaci ga wannan a saka data domin ganin cewar an wallafa faifan bidiyo a wannan shafi, wanda ko shakka babu saƙon sa ya iso, kuma muna godiya da gudunmawar ka Fresh Boy a daidai wannan lokaci. Mun gode, kuma za mu jira mu ga yadda wasannin ku za su kasance, musamman ma wasan ƙarshe da ke tafi a ranar Lahadi tsakanin ku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tunda tuni fa aka riga aka fara tafka muhawara tsakanin magoya bayan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duka dai a shirin tunkarin wannan wasan hamayya na El Clasico. Sakonni sun fara shigowa daga sassa daban-daban. Mun ji jawabin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid inda ya jaddada cewar sun shirya. Ina ga sarkin yaƙin sa ma jaddada cewar sun shirya tunkarin wannan wasa ko shakka babu. Bari ne mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, zuma mayar da hankali akan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta murza da Real Madrid da wato Osasuna a daidai wannan lokaci. Kada ka manta har yanzu kayan nan dai a suna nan suna tafiya, ina ga maka saura ɗan kiris suka rage kafin kayan nan su kare kat. Yawa kayan sun zo dab da karewa, kai ma ka dage ka mallaki naka kafin su kare a wannan lokacin sanyi. Insha Allah zaka ji daɗin wannan kaya ko shakka babu, idan har ka mallake su za ma ka zo ka buƙaci a ƙara maka, dan gaskiya kaya ne masu nagarta, kaya masu kyau da tasiri da kuma baka abin da kake buƙata, musamman irin wannan lokacin sanyi da muke ciki a daidai wannan gabar. Mu shiga cikin wannan tattauna, mu faro daga wasa da Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da cibi da nema. A karan farko bayan wasanni 12, ƙungiyar Xavi Hernandez ta samu nasarar doke abokiyar karawanta da ƙwallaye fiye da ɗaya a wasan, yayin da ƙungiyar ta zira ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna ta doke Osasuna. A daidai lokacin da ake fafata wannan wasa, muna tattaunawa da sarkin yaƙin Real Madrid a daidai wannan lokaci mai ɗawon zinari, yanda yake cewa wasa tabbas ya ɗauki ɗumi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna ta ɗaure wasan, amma shi da kansa ya bayyana cewa idan har an dawo daga hutun rabin lokaci da yiwuwar ƙungiyar ta Barcelona za ta samu nasarar zira ƙwallaye biyu, wanda ko shakka babu abin da ya faru kenan. Kafin ƙwallo da Robert Lewandowski ya zira a raga a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, za ka iya cewa ya ɓace a wannan wasa. Ga asarar damammaki da ya ta yi kamar yadda ya saba a wannan kakar, amma sai dai a ƙarshe gogewansa da nagartansa da kuma abin da aka san shi da shi, wato zira ƙwallaye, tabbas wannan bai ba da kunya ba, kuma ya sake fitowa ƙarar a fili inda ya taɓa zare. Amma ya kaga ƙwallon da Gundogan ne bashi, alajin Allah na raba ka, idan ka iya ka iya ne kawai, ka iya ka huta, shine kawai abin da Gundogan ne nuna a wannan mataki. Tunda ƙwallon ta shiga kafar Robert Lewandowski, tsoro na guda ɗaya ne kawai, kar ya barin daman kamar yadda ya saba, sai ku Allah ya taimaka zira wannan ƙwallo a raga, shikenan aka samu abin da ake buƙata. Dan ka san akwai takaici ka ɗauki ƙwallo ka ba da irin wannan ƙwallon wa ɗan wasan gaba, in kana ɗan wasan tsakiya gagarar zira wannan ƙwallon a ragan, dole ne ka ji haushi, dole ranka ya ɓaci, dole kai kumfan baki, dole bakin ka ɗauki ɗaci saboda ɓacin rai gaskiya. Amma kaga Robert Lewandowski ya amfani da wannan dama da Ilkay Gundogan ya bashi ya zira ta a raga, Barcelona ta shiga gaba da ci ɗaya a wannan wasa. Yayin da bayan wannan ƙwallo da wannan aiki tukuru da ɗan wasa Ilkay Gundogan ne, sai ƙwallo da Lamine Yamal ya zira, wanda bayan shigan ɗan wasa Joao Felix cikin wannan wasa ya sauya abubuwa ko shakka babu. Kaga damammakin da Ferran Torres shi ma asara kuwa, ina ga mintuna 45 na farko ka iya cewar manyan damammaki guda uku, Lewandowski biyu da Ferran Torres guda ɗaya, su ne suka yi asarar manyan damammaki a wannan wasa. Amma bayan hutun rabin lokaci ina ga tawagar Barcelona ne gabaki ɗaya ta farfado, saboda ina ga kalamai da kuma bayani da sauyi da shi mai horaswa Xavi Hernandez ya ɗakin canja kaya ya yi tasiri wajen ganin ya farfado da tawagar, sun tashi tsaye sun murza wasa yadda ya dace gaskiya wa kungiyarsu a waɗannan wasanni, ko a wannan wasa na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci.
Amma dai shigan Joao Felix ya kawo abubuwa na musamman kuma abubuwa na daban, musamman ƙwarin gwiwa da tafiyar da ƙwallo gaba a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona. A ƙarshe ba da wannan ƙwallo wa Lamine Yamal, wanda shi ma tun da mai gurbin Rafinha a cikin wannan tawaga, gaskiya ba da abubuwa da Rafinha bai ba da su ba kafin fitarsa daga cikin wannan karawa, wanda wannan ƙwallo da ya zira kawai ya ƙara ba da tabbacin cewa shine dan wasan da ma ya kamata a ce ya fara murza leda a wannan wasa, ba ma dan wasa Rafinha wanda ya samu wannan rauni ya fice daga cikin wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona ta samu nasarar doke Osasuna da cibi da nema ba. Gashi dai Barcelona ta tabbatar da gurbinta na dangana zagaye na goma na wato ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup, wanda ko shakka babu kasancewar fa akwai ɗiban 'yan kallo, akwai ba ta kashi ko shakka babu tare da yin kari jini buri jini a wasan ƙarshe da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona dole ji daɗin wannan nasara ko shakka babu, dan ya san wannan wasan kofi ne. Idan har ƙungiyarsa ta wani tuntuɓe ko ta kwafsa aka cire ta a wannan zagaye na kusa da na ƙarshe, karawa da ƙungiya ma wanda ba ta da wani ƙarfi sosai, idan kai la'akari da jerin ƙungiyoyi irin su Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tabbas zaka ce ƙungiyar ta Barcelona ta kwafsa. Amma ƙungiyar Xavi Hernandez ta kwashi maki, ta wato samu nasara, ta shiga zagayen ƙarshe a wannan gasa, kuma ko shakka babu za ta yi lissafin lashe wannan gasa a kara wanda za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ranar Lahadi. Wasan hamayya na El Clasico karo na biyu a wannan gasa tun baya da aka sauya shi aka mai da shi ƙasar Saudi Arabia, kuma ƙungiyoyi guda huɗu suke danganawa suke murzale da a wannan gasa. Tabbas wasa ne wanda zai kayatar ko shakka babu. Tun da kamar yadda na faɗa tuni aka fara tafka muhawara malam, saƙonni sun fara shigowa daga sassa daban-daban na cewar wannan ƙungiyar ne za ta yi nasara, wancan ne za ta yi. Ɗaya daga cikin magoya bayan, ina ga Fresh Boy ɗin ne, yake cewa ƙungiyar su ta Barcelona a baya ta murzale da a wasan hamayya na El Clasico wanda Bellingham ya jika musu aiki babu Frenkie de Jong. Yanzu Frenkie de Jong yana nan, amma babu Gavi, kada ka manta. Gavi baya nan, tunda shine dan wasan da ya tafin wato Jude Bellingham a wannan wasa, hana shi sakat, wanda sai a ƙarshe dan wasan ya samu kansa a cikin wannan wasa. Amma fa yanzu abin ya sauya. Frenkie de Jong yana nan, kuma shi ma mun ga rawar da ya taka, wanda a ƙarshe shine ma ya lashe kyautar gwarzon dan wasa a wannan karawa da Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da cibi da nema. Kuma bayani na gaskiya, kaga Pedri, Malam Pedri ya iya ƙwallo. Ina Usman Bala, Usman Bala, ina Nura Wailari, Nura Wailari, saƙon ka ishe ne da sanyin safiya ƙwarai da gaske. Kai ma muna godiya da datan kai kafin ma Barcelona ta buga wasanta ka turo saƙonka. Muna godiya, saƙon ka iso. Na ɗan sha'afa ne, amma saƙon ka iso, muna godiya 100%. Usman Bala ma mutanen Barcelona da ya kira ne da sabuna magana da shi yana ta jaddada cewar a ce fanar da Pedri, ya kaga Pedri alhajin Allah. Amma kai mun zanti da kai ai ƙwarai da gaske, mun fahimci juna, mun tattauna sosai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da abubuwan da suke zuwa suke da a cikin ƙungiyar, wanda shi ko da ke ba zan faɗa ba, na yi shiru, zan rufa ma asiri. Ni da kai ne muka wannan magana, bari yi shiru kai mu bar magana a haka. Amma dai ranar Lahadi akwai kecere ni, ranar Lahadi akwai ɗiban 'yan kallo ko shakka ba. Bari mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. Kofi ne akan layi. Kuma a wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanni guda takwas da ta haɗu da Barcelona wasan ƙarshe a tarihi, ta samu nasarar doke Barcelona sau shida a cikin wasanni takwas. Barcelona ta lashe guda biyu. Amma fa kada ka manta wasan ƙarshe da aka buga a wannan gasa a kakar da ta gabata a ƙasar Saudi Arabia, Barcelona ta doke Real Madrid ta kuma lashe wannan kofi. Kowa dina da nasa tarihi, kowa yana da abin da zai nuna akan takarda tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu kafin tunkarin wannan wasa. Allah ya kai mu ranar Lahadi mu ga wannan wasan hamayya na El Clasico yadda zai gudana tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mu tsallake wannan wasa ko a daidai wannan lokaci mu dangana ƙasar Jamus, ko ce mu dangana ƙasar wato Faransa a daidai wannan lokaci, birnin Paris ta ƙasar Faransa. Akwai bayanai daga sassa daban-daban daga birnin Paris ta ƙasar Faransa, musamman bayan furcin ɗaya daga cikin mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda Newcastle yanzu fa ta riga ta zo jan layi, dan wato ta zo jan layi dangane da al'amarin da ya shafi maganan dokoki na gasar ajin Premier, wanda ana lissafin cewa dole ne ƙungiyar za a tilasta masa cefanar da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasanta domin ganin cewar ta bi waɗannan dokoki da aka tsara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An bayyana jerin 'yan wasa irin su Bruno Guimaraes, irin su ɗan wasa Alexander Isak da kuma Steve Bodman, wanda suna manyan jerin 'yan wasa a Newcastle United din, wanda ake tunanin idan har aka cefanar da su ƙofa zai buɗu domin ganin cewar ƙungiyar ta tafiyar da al'amuran da ya shafi maganar kuɗin shiga a cikin tawagarta, kamar yadda hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta tsara a daidai wannan lokaci.
Lissafi ya dawo sabo wa Newcastle United, wanda hakan ya buɗe babban ƙofa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wanda take zawarcin ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ta Newcastle United. Mun ga furucin wannan mutumin inda ya bayyana cewar fa a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da wannan dogon lissafi ga baki ɗaya, ƙungiyar ta Newcastle dole ne za ta sa halewa ɗaya daga cikin waɗannan manyan 'yan wasa na ta su tafi, saboda dole ne su bi tsare-tsare da kuma hukunce-hukunce da aka sanya akan layi domin ganin cewar abubuwa sun tafi kamar yadda aka tsara, a cewar sa, kamar yadda bayanai suka fito a daidai wannan lokaci. Aiki da ya rage ga mai shiga rijiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ga ɗan wasan ta Bruno Guimaraes, wanda aka bayyana cewa idan har ya zama dole ƙungiyar ta cefanar da wani ɗan wasa, to fa tabbas dole za ta shiga lissafin cefanar da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasanta, kamar da na lissafin guda uku: Alexander Isak, Bruno Guimaraes da kuma ɗan wasa Steve Botman a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu gani, amma dai PSG ta samu Bruno Guimaraes, ta samu ɗan wasa gaskiya mai hazaka da kuma zuciya da iyawa, wanda zai shiga cikin togar da tallafa mata ko shakka babu. Tunda dama ƙungiyar ta PSG a shekarun baya bayan nan inda ake ganin cewa tana da wani ƙalubale shine tsakiyar fili, wanda bata cika cefano ɗan wasa masu nagarta a tsakiyar fili ba gaskiya. Dan ko a cikin kaina tun Marco Verratti ba zan iya tuno wani ɗan wasa mashahuri a duniyar ƙwallo wanda aka san shi da ƙungiyar ta PSG ta cefano shi ba, sai yanzu da take yunkurin cefano ɗan wasa Bruno Guimaraes da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Bari mu jira mu gani. An bayyana cewa Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, yana lissafin cefano dan wasa Karim Benzema daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad akan kontragin watanni 6, amma ba sai dai kash, sun bayyana cewar lissafinsu ya karkare ne ga baki ɗaya a tsakiyar fili da kuma inganta ɓangaren tsaron baya, shi yasa lissafin cefano Karim Benzema aka jefa shi a kwandon shara a daidai wannan lokaci. Amma dai da farko lissafin ya ta'allaka ne akan shin ya za a yi ƙungiyar ta PSG ta cefano Karim Benzema wanda zai zo ya tallafa mata. A daidai lokacin da rahotanni ke bayyana ka, sai ga bayanan da suka fito na cewar dan wasa Marco Asensio dan wasa ne wanda mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Luis Enrique ya saka hankalinsa 100% akan cewar zai cike gurbin lamba 9 a cikin togar, kuma shine dan wasan da mai horoswa Luis Enrique yake ganin cewar iyawansa ya kai ya buga wannan gurbi. Shi yasa yake ganin tun a farkon kakan wasa shine dan wasan da idan ya shiga togar ƙungiyar ta PSG zai tallafa Kylian Mbappe takarwar da ake buƙata a cikin wannan tawaga. Kuma ko shakka babu, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, mai horoswa wato Luis Enrique ya samu abin da yake buƙata dangane da wannan dan wasa, yayin da shi ma Kylian Mbappe aka bayyana cewa ya gamsu tun a farkon kakar wasa ta bana ma cewa dan wasa Marco Asensio shine dan wasan da ya dace su murzale da tare ya cike wannan gurbi na lamba 9 a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar da lissafin ya nuna. Kai, ka ji Kylian Mbappe baka ji samun wuri. Wayan Mbappe ne shi ma in za a ba da ba'asin mai horoswa sai an hada da nasa ba'asin, saboda Allah ne. Irin wannan ƙarfi da yake da shi a wato PSG, in PSG Real Madrid ba zai same su ba, dan Madrid ƙungiya ne wanda mahukunta sun san me ƙungiyar, kuma ɗan wasan kowa yana ajiye kansa a matakin da aka ajiye shi ne. Ko lokacin da su Cristiano Ronaldo suke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba su cika kutsu wa mahukunta akan abubuwan da suke ba, ƙwarai da gaske sai ya kiyaye sosai ma kuwa. Amma dai bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, tunda PSG ta ce komai nata gaba kiɗa yana kan Kylian Mbappe, in ya bar tawagar sai mu ga akan waye za su dora ai. Kwarai kuwa, a daidai lokacin da mai horaswa Luis Enrique a cewar rahotanni ke ƙara jaddada yaddansa akan ɗan wasa Marco Asensio ya ci gaba da murza leda da Kylian Mbappe, sai ga bayanai da suka nuna cewar ƙungiyar ta PSG mai horas da ita bai gamsu cewar Randal Kolo Muani da ɗan wasa Goncalo Ramos za su murza leda a wasanni masu ɗumi kamar yadda yake tsammani ba. Duk da cewa yana fitowa a bainar jama'a yana goyon bayan su kuma yana ba su goyon baya tare da ƙwarin gwiwa a bayan fage, amma duk da haka ba shi da gamsuwa 100% cewar waɗannan 'yan wasa guda biyu za su iya ba da gudumawa ta musamman a wasanni masu ɗumi. Ai Kolo Muani, kamar da na gaya ba sho mai PSG, dama mun tsine masa tintini tun a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 muka cire masa albarka a kansa gaba ɗaya, shi yasa ba zai iya komai ba. Goncalo Ramos kuma ɗan ƙasar Portugal ne, amma ba mu san me matsalarsa ba. Shi ko yana buƙatar ƙarin lokaci ne kafin ya girma ya fara zira ƙwallaye ko ya ne oho. Ban sani ba ko ita ma PSG tana fuskantar gwagwarmaya kamar yadda Chelsea take fuskanta, musamman a gurbin lamba 9. Tun Zlatan Ibrahimovic da Edinson Cavani babu wani ɗan wasa lamba 9 da ya sake shiga tawagar taka wani abin kirki gaskiya, in dai ba na manta ba. Kamar yadda Chelsea ita ma tun su Didier Drogba ba wani ɗan wasa da zaka iya nuna ka ce ya shiga cikin tawagar ya taka wata muhimmin rawa da ake tsammani.
Wa san musu ko su Zlatan ɗin ne suka abin da suka yi, shi yasa ake ganin babu wani ɗan wasan da ka iya cike wannan gurbi tun daga aka tun tafiyar Mauro Icardi da ya dangana Galatasaray, wuta kawai ke ko kallon bayansa ba yi bin sa kawai ake da fetur ƙwarai da gaske. Amma dai bari mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da yunkurin da take na cefano sabbin 'yan wasa, ko kuma in ce yunkurin da take na inganta togar 'yan wasanta da 'yan wasan da take ɗauke da shi a cikin togar ta a halin yanzu. A daidai wannan lokaci kuma mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, yayin da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ke ƙara jaddada maka cewar fa akwai magunguna masu muhimmanci, magunguna masu nagarta da tasiri a wannan shago, musamman maganin nan na Me and You, wanda idan har ka mallake shi tabbas za ka samu sauƙi dangane da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki maganin nan na wato Me and You a daidai wannan lokaci. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion wanda shi ma magani ne na ƙarfin maza. Idan har ka mallake shi tabbas zai maka amfani tare da tasiri wajen ganin cewar ya baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da kake buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka iya lalubar sa akan 08025307274 ko kuma 07033731112, duka dai domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri a wannan shago, magunguna masu matuƙar amfani ga lafiyar al'umma a wannan shago. Idan har ka dangana, insha Allah za ka samu abin da kake buƙata daga wannan shafi, daga wannan shago, kai afuwan a ko ina kake a faɗin duniya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kowane irin cuta kake fama da shi, wal Allah an yi kwana biyu ana ta gwagwarmaya da wannan cuta, an kai an kawo, abin ya ci ya cinyewa, an yi maganin asibiti, an yi na gargajiya, babu sauƙi. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu damuwarka ƙwarai da gaske. In Allah da zaka sha mamakin abin da zai faru. Wala Allah a ce kana fama da cutar kyanda ne, kansa ne, duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine in Allah yadda zai kama maka sauƙi idan har ka mallaki magungunan su da yardan Allah. Musamman waɗannan cututtuka ma da na sake faɗa a ƙarshe, cutar wato sikila, cutar kansa ko kyanda, duka akwai magungunan su a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Lalibe su akan lambar waya da ka gani, kawai ku tattauna domin ganin cewar kai ma ka samu abin da kake buƙata ƙwarai da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai kwa daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A Manchester United ya tabbata cewar ɗan wasa Jadon Sancho ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a matsayin aro na watanni 6 akan kuɗi euro miliyan 3.5 zuwa euro miliyan 4, inda ya dangana Borussia Dortmund ya sanya hannu akan wannan kontragi nasa na watanni 6, inda ɗan wasan zai sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa. Akwai furcin da ɗan wasa Jadon Sancho ya wanda sai da na tsaya ne tunani akai ƙwarai da gaske. Ban san na ga manya ya kira ni, ban san me ya faru ba, ni ma na kira shi bai ɗauka ba. Lokacin da ya kira ni na dan shiga wasu ribibi ne ƙwarai da gaske. Shi ma karan kansa shugaban magoya bayan yanzu muna dan wasan ɓoye ɓoye ne da shi. In ya gani sai in dan ɓoye, shi ma na gan shi haka. Gambo Umar kan ma ya bace, wa ma san ina yake, Maharazu ma ban san ina yake ba, Idris ma mutanen Manchester United shi ba a ganin sa sai an doke Arsenal. Ko Manchester sun yi wasa in 100 za su ci ba zai ce ma uffan bai, an doke Arsenal zaka ga ya fito ƙwarai da gaske. Amma dai bayani guda ɗaya shine Jadon Sancho ya bayyana cewar shigansa ɗakin canja kaya na Borussia Dortmund sai ya ji shi kawai ya dawo gida. To Manchester United ɗin kasuwa ne kenan yake so ya ce ko menene? Wai za su je su yi fafutukan neman gurbin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A Manchester United ba a yi kenan. Abin da yake so ci kenan ko menene yake nufi kam? Duk irin gwagwarmayar da ya kuma ka san dama wani lokaci sai dan wasa ya sauya sheka daga ƙungiyar da yake ya fita wata ƙungiya, musamman a ce akwai irin waɗannan bayanai a kansa wanda yake nuna cewar akwai bayanai na sirri da sauransu, sai ka ga bayanai suna fitowa. Bayanai sun fito bila adadin dangane da makomar Jadon Sancho tun baya da aka tabbatar da cewar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci daga ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewa ɗan wasa Jadon Sancho, kamar yadda bayanan suka nuna, yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suke jin bayanai da mai horaswa Ralf Rangnick yake bayarwa a lokutan da yake murzale da atisaye, inda aka bayyana cewar ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fi fahimtar abin da Ralf Rangnick yake a filin atisaye kuma yana taka rawa ta musamman. Amma Rangnick ya shiga lissafin cewar ta ya za a yi wannan ɗan wasa a bashi ƙalubale na ganin cewar ya fita idon duniya ya murza irin wasan da yake murza a filin atisaye, wanda Ralf Rangnick bai samu isasshen lokaci a cikin togar Manchester United na ganin ya sa Jadon Sancho Ya tafiyar da kansa a wannan mataki ba. Bayan zuwan Erik ten Hag ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Erik ten Hag an bayyana cewa sun fara samun takun saƙa da ɗan wasa Jadon Sancho ne a dangane da al'amarin da ya shafi maganar jikin ɗan wasan, saboda ya bayyana masa cewa ya kamata ya ƙara gina jikinsa, ya kamata kuma ya dinga sa jiki a duk lokacin da ake murza ƙwallo domin ganin cewa ya ba ƙungiyar ta Manchester United abin da ake buƙata, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. A cewar bayanai, an bayyana cewa Erik ten Hag ya yi yunkurin tattauna da wannan ɗan wasa, amma sai dai tattauna ta ci tara sakamakon cewar wato dan wasan bai samu irin lokacin da Ten Hag yake buƙata su tattauna domin ganin cewar ya shawo kan lamura dangane da wannan al'amarin da ya shafi maganin jikinsa ba. Bayanai sun tabbatar da cewar mai horaswa Erik ten Hag ya sa sun zauna tare da dan wasa Jadon Sancho bayan bayanin da ya je wallafa a shafinsa na Twitter. Sun zauna, ya nuna masa faifan bidiyon wannan atisaye da suka yi na ƙarshe kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda ya bayyana masa cewar ga dalilin da yasa ya fita yi magana dangane da shi, kamar yadda bayanai suka nuna kan ɗan wasa Jadon Sancho da Erik ten Hag. Amma duk da haka ba a shawo kan lamarin ba, saboda abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta buƙata bayan wannan tattaunawa da suka yi guda ɗaya shine ɗan wasan ya koma ya goge wannan bayani da ya wallafa a shafinsa na Twitter wanda ya goge, kuma ya ba da haƙuri a hukumance da kuma a bainar jama'a kamar yadda ya fita ya ƙaryata Erik ten Hag ɗin, ya ba da haƙuri da kuma jaddada cewar tabbas shine mai laifi, ya bayyana kamar yadda ƙungiyar ta Manchester United ta buƙace shi. Amma Jadon Sancho ya ki, kuma har gobe har jibi ba a shawo kan wannan lamari tsakanin ɗan wasa Jadon Sancho da Erik ten Hag ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da wato wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag an bayyana cewar baya jin daɗin yanayin yadda ɗan wasa Jadon Sancho tafiyar da abubuwa, duk da cewar shi ma ɗan wasa Jadon Sancho ya bayyana matuƙar rashin jin daɗin sa, inda yake amincewa da duk wasu bayanai da Erik ten Hag ya kawo duka domin ganin cewar an sulhunta tsakaninsu a daidai wannan lokaci. Dan wasan an bayyana cewar an rage albashinsa saboda rashin taka wasanni, kuma musamman saboda yanayin al'amarin da ya shafi maganin hotunansa da ba a wallafa su a shafin Twitter ko in ce X da ƙungiyar ta Manchester United. An rage masa wannan albashi saboda wannan ƙalubale da fuskanta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Gashi dai Sancho yanzu ya tafi hutun wata 6 kafin kuma ya dawo ƙarshen kakar wasa, ba ga yanayin yadda al'amura za su kasance. In yi ƙoƙari United ta samu ko miliyan 30 ne a kansa, in bai ba shikenan, sai kuma su ce farar da shi wa Dortmund din watakila kan 20 ko 10 ko 15. Asara dai ya riga da ya tabbata kawai akan Manchester United a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ina Kabiru direban tirela, ina Yahaya, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Jurrien Timber ya dawo kan ciyawa. A wato sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da suka buɗe a ƙasar Dubai. Bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Jurrien Timber an gan shi ya dawo kan ciyawa da ƙwallo a kafansa a yunkurin da yake na ganin cewar ya murmure akan lokaci ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal daga yanzu a ƙarshen kakar wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kamar yadda ka sani, Jurrien Timber dan wasa ne wanda ya kwana biyu yana jinya a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal, amma sai dai da alama a halin yanzu abin da ya zo ƙarshe, duba da cewar dan wasan yana nan yana ci gaba da atisaye domin ganin cewar ya karkare akan lokacin da ake buƙata kuma ya dawo fagen daga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga dawowar Jurrien Timber da gudumar da zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa. Akwai bayanan da suka fito daga majiyar da ta fara wallafa bayani dangane da makomar dan wasa Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda a wannan lokaci da Arsenal take yunkurin cefano shi. Wannan majiya irin wannan mataki a kakar ta gabata ta bayyana cewar Arsenal za ta ɗauki ɗan wasa Declan Rice. A halin yanzu wannan majiya ta bayyana, kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, jerin 'yan wasa mutum huɗu da Arsenal za ta fita nema daga yanzu a ƙarshen kakar wasa, wanda tana buƙatar cefano su a ƙarshen kakar wasa baki ɗaya su murzale da ƙungiyar Arsenal a kakar wasa mai zuwa. Jorrel Hato, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, yana ciki. Akwai Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, akwai Martin Zubimendi na Real Sociedad da kuma ɗan wasa Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford. Su ne jerin 'yan wasa mutum huɗu da mai horas da 'yan wasan Arsenal wato Mikel Arteta yake bukatan Arsenal ta cefano su a kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa domin ganin cewar sun shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa. Kai, idan Arsenal ta samu waɗannan 'yan wasa ba akwai ƙura, na ga maka. Suka biri direban tirela za su ji daɗin wannan cefanen, saboda wannan cefane ne mai romo, ina gama. Billahi lazi, in aka zo aka miyan sai ta yi romo, in dai har ba wai a titan ne zai ci gaba da zama a titansa ba gaskiya.
Ƙwarai da gaske, bari mu jira mu ga daga yanzu a ƙarshen kakar wasan yadda al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din da Mikel Arteta zai kasance, yayin da ƙungiyar take yunkuri a wannan kakar na ganin ta farfaɗo kan lamura, ta kuma ci gaba da tunkarar wasanni kamar yadda ya dace domin ganin cewar ta shirya kanta a daidai wannan gabar. Kazalika idan muka tsallake waɗannan bayanai kuma mu ci dangana wato bayanai da suka shafi al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tun da muna birnin London. Bayanai sun tabbatar da cewar kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, babu matsin lamba akan mai horo Mauricio Pochettino, amma fa sai dai an bayyana cewa za a sanya Mauricio Pochettino akan ma'auni a ƙarshen kakar wasa ta bana, musamman idan har ƙungiyar bata dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta kuma lashe wannan kofi ba, musamman idan ƙungiyar kuma ta ci gaba da gwagwarmaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bata samu wani gurbi mai kyau a ƙarshen kakar wasa ba, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da makoman mai horoswa Mauricio Pochettino. Ƙarshen kakar wasa a nan ne za a saka shi a ma'auni, a tankaɗe, a rere, a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, a fidda dukkan bayani da ƙungiyar ta Chelsea take tsammani domin ganin cewar an fitar mata da abin da take buƙata dangane da al'amarin da ya shafi makoman mai horoswa Mauricio Pochettino a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka nuna, kamar yadda rahotannin ke ci gaba da fitowa. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shirye take na ganin cewar ta kashe kuɗi a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu domin ganin cewar ta inganta tawaga, kamar yadda rahotannin suka nuna. An bayyana musamman ɓangaren ɗan wasan gaba, Chelsea tana buƙatar cefano ɗan wasan da zai inganta mata lamura, wanda zai bata zai kai ta ga mataki na gaba daga ɗan wasa Nicholas Jackson. Bayanan su nuna cewar Chelsea tana bibiyan ɗan wasa Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Wannan yana ciki. Kuma kamar yadda bayanan suka nuna, Chelsea tana lissafin cewar samun ɗan wasa guda ɗaya na gaba wanda zai haɗe tare da Christopher Nkunku a cikin togar Chelsea za su inganta lamura daga yanzu a ƙarshen kakar wasa wa Mauricio Pochettino, wanda ko shakka babu idan ka dubi tawagan kai lissafin abin da ake tsammani daga ɗan wasa Christopher Nkunku, saboda bai murza leda wasannin da za mu gani mu ce eh a in aka samu kaza shi ma zai yi kaza ba. Idan har abin da ake tsammani daga gare shi a baki ya tabbata a filin wasa kuma ya samu wannan abokin taka leda wanda zai zira kwallaye, tabbas wannan zai kai Chelsea ga mataki na gaba. Tun da dama babban matsalar ta rashin zira kwallaye ne. Kungiyar tana ƙoƙari wajen kai ƙwallo gaba, amma babu yan wasan da suke amfani da waɗannan damammaki masu muhimmanci. Dan wasa Cole Palmer wanda ya kwana biyu yana amfani da damammaki, idan kai la'akari da karawansu da Middlesbrough, ka san cewar fa dole akwai matsala, dole mahukunta su san inda zance kwana musu dangane da wannan dan wasa Cole Palmer da kuma yan wasan gaba na togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayanan sun nuna cewar daga kakar wasan da ta gabata ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Graham Potter zuwa yanzu, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewar Chelsea ta samu ci gaba ƙwarai da gaske. Aliyaro daga ƙasar Libya mun gagara waya, network yana ta kwan gaba kwan baya. Abubakar Umar yan kanki ma ya bata ƙwarai da gaske. Ina Nazifi? Nazifi kan ya bata, Allah sarki. Wataƙila sai mun raba saƙon cikiyarsa ga sassa daban-daban kafin mu same shi ne, wa ya sani, amma mu sani ba billahi lazi, sai dai da al'amarin ya kasance. Amma dai kamar yadda na faɗa, Chelsea ta samu ci gaba kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka bayyana a daidai wannan lokaci. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko mu dangana Manchester City a yayin da take shirin tunkarar wasanta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ƙungiyar ta Chelsea dai ana nan ana ci gaba da lissafi, ko in ce ƙungiyar ta Manchester City tana nan tana ci gaba da lissafin tunkaran wasannin da ke tafi a gabanta. City za ta murza wasa a ƙarshen mako mai zuwa kuma tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United. Bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasan da na baya Manuel Akanji ya dawo atisaye kuma ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akanji ya samu wannan takaitaccen rauni inda amma a halin yanzu bayanai suka nuna cewar ɗan wasan ya shirya dawowa fagen daga a ƙungiyar ta Manchester City a wannan wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United. Bayanan dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City daga wannan wasa jerin 'yan wasan da za su samu wani ɗan takaitaccen hutu na wasu 'yan kwanaki kafin daga bisani su dangana birnin Abu Dhabi domin ganin cewar su ma sun yi atisaye a ƙarƙashin rana, sun ɗan huta, sun kuma shirya tunkaran kashi na biyu na wannan kakar kamar yadda bayanai suka nuna, inda za su dawo bayan mako guda su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila zagaye na huɗu. Za mu jira mu ga wannan wasa da zai kasance tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Su Abdullahi Balalau, ƙwarai da gaske muna dakon bayani daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mu dangana Liverpool sai mu karkare ta a Real Madrid. A Liverpool dai bayanai na ci gaba da kai kawo ne dangane da makomar jerin 'yan wasanta masu muhimmanci guda uku: Muhammad Salah, Virgil van Dijk da kuma Trent Alexander-Arnold, wanda dukkaninsu an bayyana cewa akwai bayanai da yake ƙasa a halin yanzu wanda za su sabunta kontraginsu daga yanzu a wani ɗan lokaci. An bayyana cewar a shekara ta 2023 ƙungiyar ta Liverpool bata tattauna da waɗannan 'yan wasa dangane da kontraginsu ba, amma 2024 a nan ne lokacin da ƙungiyar take lissafin ba da sabon kontragi wa duka waɗannan jerin 'yan wasa guda uku masu muhimmanci. Muhammad Salah an bayyana cewa har yanzu yana yunwan lashe kofuna tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma hankalinsa ya karkata ga baki ɗaya kan ƙungiyar ne, wanda shi yasa ita ma take shirin bashi sabon kontragi domin ganin cewa ya ci gaba da zama ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka nuna kan ɗan wasa Muhammad Salah. Yayin da a gefe guda shi ma Trent Alexander-Arnold ɗin tare da Virgil van Dijk kusan abin da ake lissafa kenan tsakanin su domin ganin cewa sun sabunta kontragin su a daidai wannan lokaci. Akwai ɗan wasa Andre na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense wanda Liverpool ta fita nima a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu tun ma kafin a zo ga wannan mataki. Ƙungiyar ta Fluminense ta shiga dogon nazari a halin yanzu, inda take ganin jerin ƙungiyoyi da suke buƙatar wannan ɗan wasa duka sun ja baya. Liverpool da ta masa tayye watsi da shi da wato 2023 shi ma ya saka ƙungiyar ta ƙara shiga cikin damuwa, saboda tana tunanin yanzu ɗan wasan da alama zai yi nadama saboda ba a samu abin da ake buƙata dangane da cefanar da shi ba a daidai wannan lokaci. Kaga shi yasa wani lokaci kai amfani da abin da yake hannunka ya fi ma. Kar ka tsaya kana ta wani kwan gaba kwan baya, ɗauki abin da kake da shi. To yanzu wa zai ɗauke shi? Babu, an bar shi a cikin damuwa. Bari mu tsallake Liverpool mu karkare ta a Real Madrid. Kamar da na faɗa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasan ta na gaba, ɗan wasa Brahim Diaz, ai kaga lokacin da ya ci ƙwallo cire rigansa, kaga kafaɗansa yanda akwai ban yanda kaga kafaɗansa na tika da daura haka ta Bellingham take, duk tiyata suke buƙata. Shi ɗan wasa Brahim Diaz lissafinsa shine watakila ba zai samu gurbin dangana gasar cin kofin Euro tare da kungiyarsa ta ƙasar Sifaniya ba, amma da irin wannan rawan da yake taka anya kwa in dai ba mai horo sau idansa ya rufe ba ne zai tafi bar wannan dan wasa. To shi lissafin sa dama haka ne, ƙarshen kakar wasa idan komai ya kammala zai je a masa tiyata ya gyara kafadarsa. Kuma lissafin yanzu shine baya so ya tafi ya bar Real Madrid a matakin ƙalubale saboda irin gudumar da yake bayarwa, kuma yana buƙatar tallafa ƙungiyar, shi yasa ba zai je a masa wannan atisaye a wannan mataki da muke ba a halin yanzu. Dan wasa Brahim Diaz dan wasa ne wanda yake ƙara jaddada aniyarsa na ganin ya tallafa a ƙungiyar ta Real Madrid ta ci gaba da jan zaranta a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Bayanai sun tabbatar da cewar kurakurai da mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga tafka a karawar Madrid da Atletico Madrid ya sa mai horaswa Carlo Ancelotti ya fara lissafin mai da Lunin mai tsaron ragarsa lamba ɗaya. Saboda idan dai ba wai Thibaut Courtois ba ne dawo, to yana ganin kawai Lunin ne zai ci gaba da tsare masa raga a wasanni masu muhimmanci. Duk da cewar ana lissafin shine kuma duk mai tsaron ragan da zai tsare raga a karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey, amma duk da haka ana ganin wasan ƙarshen nan fakan Lunin ne zai tsare raga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda waɗannan kurakurai sun sa an ƙara fara sanya alamomin tambaya dangane da makomar Kepa Arrizabalaga a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kaga lissafin ya ƙara tsayi da Real Madrid ka afuwa, kaga lissafin ya ƙara tsayi yanzu. Kurakurai kawai a wasa guda ɗaya ya sa Madrid na lissafin ba za ma ta ɗauke shi ba. Kaji manya kenan, ba ruwansu, ba wani ƙofa da suke buɗe a wani tafka kuskure. Kwarai in ka gama kawai ka yi shirman ka kawai ka koma ka je ka ci gaba da shirme a yanda ake karɓan shirme, amma ba ƙungiyar su ba. Bari mu jira mu ga abubuwan da za su kasance wa Real Madrid tare da mai tsaron raka Kepa Arrizabalaga da kuma Lunin ɗin duka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. A birnin wato ƙasar a birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia, bayanai sun tabbatar da cewa bayan karkare wannan wasa da Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, 'yan wasanta masu muhimmanci Luka Modric, Jude Bellingham, Rodrigo, Dani Carvajal duka 'yan wasa ne wanda aka bayyana cewa sun yi matuƙar gajiya bayan karkare wannan wasa. Sun gaji sosai, wanda hakan ya bar ƙungiyar a wani mataki na ƙalubale gaskiya. Saboda yanzu wasu 'yan kwanaki take da su kaɗan kafin da shirya tunkarin wannan wasan ƙarshe, amma duk da haka bayanan sun nuna cewa Real Madrid waɗannan 'yan wasa nata har ma da Federico Valverde duka za su kasance a shirye duk da wannan gajiya domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato Spanish Super Cup ɗin a daidai wannan lokaci. Akwai ɗiban 'yan kallo, ai dole su shirya su masu sani. Kwarai da gaske za mu jira mu ga wannan wasa yadda zai kasance. Kuma ka san a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna akwai wani mutumi da aka asko wanda Madrid ne aka bayyana cewa ta turo shi.
Ya zo da wani na'ura na musamman wanda yake ɗaukan wannan karawa, wanda an bayyana cewar na'urar tana bibiyan salon wasa ne kawai, tana sanin yadda abubuwa suke kasancewa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bari dai mu jira mu ga shirye-shiryen duka yadda za su kasance. Akwai wasa ranar Lahadi gaskiya. Za a ɗebi 'yan kallo, za mu kashe lokacin mu yi jawabi kamar yadda muka saba idan wasan hamayya na El Clasico ya zo. Za mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa mu ma'anan, za kuma mu jira mu ga duk ƙungiyar da ta samu nasara. Mu zo mu yi dariya wa abokan hamayyanta da abokan karawanta wanda ta doke a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka a wasan hamayya na El Clasico na farko da ya gudana a wannan shekara, ko a shekarar da ta gabata a wannan kakar, kamar yadda lissafin ya nuna. Za mu jira mu ga yadda al'amura zai kazi za su kasance wa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan ƙarshe na gasar da cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Na ga muku saƙonni sun fara shigowa daga sassa daban-daban. Shugaban magoya baya tofa albarkacin bakinsa, sarkin yakinsa shi ma ya ce gashi. Ɗan Barcelona duk sun fara bayanai daga sassa daban-daban. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.